إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Darasi na 327 kenan za mu gabatar a karatun littafin Bulugul Maram min Adillatil Ahkam na Ibn Hajarin al-Asqalani, Allah maɗaukake masa rahama. Muna cikin kitabun nikah, babu talaq. Muna cikin bayani akan abin da ya shafi saki a sunnar Manzon Allah. A yau za mu karanta hadisi na 11 a babin zuwa hadisi na 16 insha Allah, hadisi na 1109 zuwa hadisi na 1114. Wannan darasin yana ɗauke da bayani akan niyya ga saki, wato tasirin niyya ta wajen sakin mace a fahimtar malaman sunna. Muna cikin bayani game da labarin Rukana, wani sahabin manzon Allah wanda ya saki matarsa. Ya ce wa ƙadarawa Abu Dawuda, kuma al'imam Abu Dawud ya ruwaito hadisi labarin Rukana min wajihin akhar, ta wata fuska, ahsana minhu, fuskar da ta fi wancan, wato riwayar da ya kawo ta baya. Ita wannan riwaya ta al'imam Abu Dawud tana babun filbatta, babun filbattati, anna Rukanata, cewa sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam Rukana tallaqa imra'atahu Suhaimata, ya saki matarsa da ake kira Suhaima, sunanta Suhaimatu bintu Uwaimir al-Muzaniya. Ya saki matarsa Suhaima albattata, wato sakin karkarewa shine albatta. Da Larabci idan aka ce albatta ana nufin saki na ƙarshe, wato na kwata-kwata, kamar da Hausa shine albatta, saki na karkarewa. Faƙala, sai ya ce, wallahi ma aratu biha illa wahida, na rantse da Allah ban yi nufin wannan sakin da na yi ba face saki ɗaya, wato saki ɗaya shine nufina. Faraddaha ilaihi nabiyyu, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mayar da matan gare shi. To nan ma Ibnu Hajar bai kawo labarin cikakke yadda ya zo a Sunan Abi Dawud ba.
Yanda hadisin ya taho, an Abdullah bin Ali bin Sa'ibi an Nafi'in an Nafi'i bin Ujairin bin Abdi Yazid bin Rukanata, wanda shi ya ba da labarin, ana ce masa Nafi'u bin Ujair bin Abdi Yazid bin Rukana, wanda yana nuna kamar yaron Rukana ɗin, jikan Rukana shine ya ba da labarin. Jikan Rukana ana kiransa Nafi'u bin Ujair bin Abdi Yazid bin Rukana. Ya ce anna Rukana bin Abdi Yazid, Rukana bin Abdi Yazid, shi wannan sahabi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, tallaqa imra'atahu Suhaimata albattata, ya sake matarsa da ake kira Suhaima saki na karkarewa, wato saki na ƙarshe. Fa akhbara an-nabiyya bizalika, saboda haka sai ya ba mu annabi labari. Wa qala, kuma sai ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, wallahi ma aradtu biha illa wahida, wallahi ya rasulullah ban yi nufi wannan saki da na yi albatta, ban yi wannan sakin ba sai da nufin saki ɗaya. Faraddaha ilaihi rasulullah, sai manzon Allah ya mayar masa da matarsa, suka ci gaba da zama. Fatallaqaha saniyata fi zamani Umar, sai da manzon Allah ya rasu, sayyidina Abubakar ya shugabancinsa ya rasu, Sayyidina Umar yana shugabanci, sai ya ƙara sakinta. Wasalisa, sai ya mata saki na uku fi zamani Usman, a zamanin Sayyidina Usman. Kaga saki na farko zamanin manzon Allah, saki na biyu zamanin Sayyidina Umar, saki na uku zamanin Sayyidina Usman. To wannan hadisin yana da'ifu Sunan Abi Dawud, hadisi na 2206. Kuma al-Imam Ibn Majah ya ruwaito wannan hadisi, yana babu talaqil battata, babu talaqil battati wa fihi. Yanda hadisin ya zo a Sunan Ibn Majah, qala, a lokacin da ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, wato ya yi sakin matarsa, ya yi amfani da kalmar albatta, kamar mutum ne ya ce na sake ki sakin ƙarshe. To kaga wannan kalma tana ɗaukan kamar ya haɗa saki uku kenan, wanda shi ake nufi da albatta, saki na ƙarƙarewa, wanda daga kansa babu sauran kuma damar zama da ita wannan mata, shi yasa ake kiransa albatta. To a lokacin da ya zo ya gaya ma annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce wallahi ma arattu illa wahidatan, ni ban yi nufin komai ba face saki ɗaya. To sai annabi ya masa tambaya, ya ce Allahi ma aratta biha illa wahida, ka rantse da Allah baka yi nufin wannan kalma da ka faɗa, baka yi nufin komai ba face saki ɗaya? Kala, sai ya ce Allahi ma arattu biha illa wahida, na rantse da Allah ban yi nufin wato sakin matana ba face ɗaya, wannan kalma da na faɗa. Shine ya ce faraddaha alai, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya mayar masa da matarsa. To wannan hadisin da jinsa, da jin hadisin ka za ka gane cewa launawa thalathan lawaqa'a salasan. Me yasa annabi ya tambaye shi ya ce ka rantse da Allah ba kai nufin guda ɗaya ne ba? Ashe kenan da niyyarsa ukun ne, da ukun ya tabbata. Shi yasa annabi yake tambayansa, ka rantse da Allah ɗaya saki ɗaya kai nufi? Ya ce na rantse da Allah saki ɗaya na nufi. To kaga kenan inda zai ce uku ne nufi fa, manzon Allah zai ce to aure ya kare. Wannan hadisi da ya inganta, da ya tabbatar da kenan in mutum ya yi saki uku yana iya haɗa saki uku kai a take ga mace, yana iya haɗa saki uku a take ga mace. Shi yasa annabi yake tambayansa, ka rantse da Allah ɗaya kai nufi? Ashe kenan ana iya haɗa uku. To amma hadisin bai inganta ba, hadisin nan bai inganta ba, yana da'ifu Sunan Ibn Majah, hadisi na 397. Mai dalili? Saboda isnadin hadisin yana da masu rauni har kashi biyu. Akwai Az-Zubair bin Sa'adin al-Hashimi, kusan duk malaman hadisi sun raunana shi. Sannan kuma jikan shi Rukana ɗin da ya ba da labarin, shi kansa majhulun ne, ba a san shi ba a tarihi. Jikan Rukanan wanda ake cewa Nafi'u bin Ujairin, Wani wata riwayar zaka ga an sa Ujailin, Nafi'u bin Ujailin ko Nafi'u bin Ujairin, majhulun. To sannan matanin hadisin ya taho muttarib, kamar yadda al-Imam Bukhari ya faɗa da kansa. Dan a wani lafazin zaka ga ana cewa ai Rukana ya saki matarsa saki uku ne, kamar yadda muka karanta a wancan darasi. A wani lafazi ya nuna cewar ya sake ta sau ɗaya ne. A wani lafazi ya taho da cewa ya sake ta sakin albatta. Al-Imam Muhammad bin Hanbal ya ce turuquhu kulluha da'ifa, duk wata hanyar da ka samu na wannan hadisin bata inganta daga manzon Allah ba. To saboda haka yasa magana cewa mutum zai iya haɗa saki fiye da ɗaya ga mace a tsarki guda, wannan babu hujjarsa a hadisin manzon Allah. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar kuma ayar Alkur'ani ta tabbatar shine baka da ikon kai sakin mace fiye da ɗaya a tsarki guda. Wannan shine hukuncin manzon Allah, kuma shine zahirin aya ta Alkur'ani. Wato akwai abubuwa waɗanda malamai suke la'akari da su game da wannan hadisi. Na farkonsu shine sakin da ake nufi da albatta, sakin albatta. Kaga bayaninsa ya zo a cikin wannan hadisi, ko da yake hadisin mun ce bai inganta ba, amma ba shi kaɗai ba ne hadisin da ya zo da magana akan sakin albatta. Kalma ta albattu kalma ce ta Larabci. Kamar misali a lisanul Arab aka ce alqat'ul musta'silu. Idan aka ce albattu ana nufin karkare abu, ana nufin karkare abu. Kamar misali in za ka sare bishiya sai ka tone har da saiwa, kaga ka gama da wannan bishiyar gaba ɗayanta. Wannan shi ake cewa albattu. Saboda haka da Larabci akan ce tallaqaha thalathan battatan, ya sake ta saki uku sakin karkarewa, saboda daga kansa babu halin zama da ita. Saboda haka akan ce battatan ko batatan, wato qat'an la awada fiha, ba shi da ikon ya sake komawa ya zauna da ita wannan mata hatta tankiha zawjan gairahu. Kuma da Larabci akan ce la af'aluhu albatta, ba zan yi wannan abun ba sam sam. Kaga kenan har abada ba za ka yi shi ba. Shine sai malami ce ka annahu qata'a fi'lahu, kamar wato ka katse aikinka ne nan gaba ba za ka aikata wannan abin ba. To don haka idan aka ce batta talaqi, ma'anarsa qata'a qat'an kulliyan bi tahsilil bainunati kubra. Idan har aka kawo kalma ta albatta da Larabci ta sashin saki, yana nuna cewa wannan aure ya ƙare. Saboda haka bayar da za a yi miji ya mai da matarsa, dole sai ta yi wani auren. To wannan hadisin da muka karanta da ya zo da kalmar albatta bai inganta ba, amma akwai hadisin da ya inganta kuma ya zo da magana akan saki na albatta, yana Sahihu Muslim, yana babu la tahillul mutallaqa salasan bi mutalliqiha hatta tankiha zawjan ghayrahu wa yata'aha thumma yufariqaha wa tanqadi iddataha. Duk wannan babi guda ne al-Imam Muslim yayi, sunan babi guda ne. Al-Imam Muslim yayi babi akan idan mutum ya saki matarsa har saki ya kai uku, to wannan matar fa ta haramta gare shi sai ta yi wani aure. To sai kawo hadisi na 1433, mun karanta hadisin a baya, hadisin Aisha, Allah ya kara mata yarda. Aisha ta ba da labari ta ce ja'at imra'atu Rifa'a bin Samwali al-Qurazi, matar wani sahabi da ake kiransa Rifa'atu. Rifa'atu sunan namiji ne, sunan sahabi ne. Matarsa ta zo, faƙalat sai ta ce kuntu inda Rifa'ata, na kasance ina tare da Rifa'a, faɗallaƙani sai ya sake ni, fabatta talaƙi, sai ya ƙarƙare sakina. To kaga an samu kalma ta albatta wanda ta hito kuma ta hadisi ingantacce. Matar Rifa'a ta zo gidan manzon Allah tana da damuwa. Damuwarta ita ce mijinta Rifa'a ya sake ta, kuma sakin ya karkare shi, shine batta talaki, wato tana nufin salasa.
Duk inda kaga kalma ta saki albatta, ma'anar ta saki uku, saboda sakin da aka karkare na ƙarshe shi ne saki uku. Dama saki uku ne Allah Maɗaukaki ya ba wa musulmai dama. Shine ta ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, fatazawwajtu Abdurrahman bin Zabir, sai na auri Abdurrahman bin Zabir. Tana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa inna ma ma'ahu, ta ce to amma da nake tare da shi, shi al'aurarsa mislu hudubati saubi, yana kama da gezar mayafi, gezar mayafi. Tana faɗin wannan magana a gaban manzon Allah, wato tana nufin shi mijin wanda ta aura na biyun, wato ba shi da lafiyar al'aura, saboda haka al'auransa ba shi da ƙarfi kamar da geza na mayafi, geza na gwado, gezan bargo, yanda ba shi da ƙarfi. To haka nan mijin nata ba shi da ƙarfi. Wato tana nufin shi wannan mijin nata bai ma tara da ita ba, miji na biyun. To amma shi Annabi ya gane. Tana faɗin wannan magana, fatabassama Rasulullah, sai manzon Allah ya murmushi, ya murmushi. Ba ta yi laifi ba, saboda tana dai son ta san hukuncin Allah ne, kuma dole sai ta faɗi magana wanda zai nuna cewa ga damuwarta, tunda Allah maɗaukaki ya tabbatar idan aka samu saki uku, mace ba za ta koma ga mijin ba sai ta yi wani aure. To ita ta yi wani auren, amma ga matsalar da aka samu, mijin ba shi da lafiyan al'aura. Shine sai manzon Allah ya gane, kaga kenan miji na biyun bai tara da ita ba. To wannan murmushi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, malamai suna cewa yayi ne saboda mamakinta da har take iya furta wannan kalma, wanda kuma mata suna jin kunyan faɗansa. Mace za ta ji kunyan faɗan wannan magana bisa ga al'ada, amma ita wannan matar ta faɗi irin wannan magana a gaban manzon Allah. Akwai wani sahabi da ake kiransa Khalid bin Sa'id al-Umawi, yana ta waje, dama yana jiran ya ga Annabi Muhammad. Shi kuma manzon Allah yana cikin gida, yana cikin ɗakin da shi da Sayyiduna Abubakar, ga kuma Aisha, ga manzon Allah, sannan ga wannan mata tana faɗin wannan magana. Shi wancan sahabi da yake waje shi ne fa da ya ji wannan magana ya ce, ya Ababakar, yanzu kai Abubakar kana zaune ake faɗin irin wannan magana banza? Ala tasma'u hadhihi ma tajharu bihi inda Rasulillah? Abubakar, baka jin irin wannan magana da matan nan take faɗansa ƙarara a gaban manzon Allah? Wato shi yana waje yana ganin ta yi laifi, don me za ta faɗi irin wannan magana a gaban Annabi? Ta lokacin nan shi dai manzon Allah murmushi kawai yayi, sai ya tambaye ta, aturidina an tarji'i ila Rifa'a? Kina nufin ki koma ga mijinki na farko Rifa'a ko? La. Manzon Allah ya ce ba za ki koma ba hatta tazuqi usailatahu wa yazuqa usailataki, sai kin ɗanɗana zuma sai ya ɗanɗana zumanki. Kaga shi ma manzon Allah ya ba ta amsa wanda za ta iya ganewa. Wato kenan tun da mijin farko ya sake ta, ta yi wani aure, wannan mijin bai tara da ita ba, ba ta halatta ga mijin farkon ba sai wannan na biyun ya tara da ita. In bai tara da ita ba, baya halatta ta sake auren wancan. To akwai riwayar da ta zo kuma shi wannan sahabi Khalid bin Sa'id al-Umawi yana cewa, ya Ababakar, ala tanha hadhihi, ashe kai ba za ka iya hana wannan matar ba, amma tajhar bihi inda Rasulillah, irin abin da take faɗa a gaban manzon Allah. Fa wallahi ma yazidu Rasulullahi ala tabassum. Aisha kuma tana ɗakin. Kaga ga Aisha matar manzon Allah, ga babanta Sayyidina Abubakar, ga mijinta manzon Allah, sannan ga wannan matar tana faɗin wannan magana. Aisha kuma ita take ba da labari. Shine Aisha ta ce, to dai fa ma yazidu Rasulullah, na rantse da Allah shi manzon Allah bai ƙara komi ba ala tabassum, sai dai murmushin nan kadai. Iyaka Annabi ya murmushi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Hadisin yana Sahihu Muslim, babul izaril muhaddab, hadisi na 2639. Kaga hadisi ne muttafaqun alai.
So wannan kalma ta albatta ta zo a hadisi ingantacce daga manzon Allah, ta labarin ita wannan matar Rifa'a. Al-imam al-Aini a littafin Umdatul Qari yana sharhin Sahihul Bukhari, mujallar na 13, shafin 196, ya ce wa fi riwayati Abi Nu'aym min hadisi Ibn Abbas. Akwai riwayar da ta zo daga Abdullahi ibn Abbas, don wannan hadisin labarin Aisha kenan, labarin da ita Aisha ta bayar game da matar Rifa'atu bin Samwal al-Qurazi. To akwai labarin da Abdullahi bin Abbas shi kuma ya bayar game da ita wannan matan. Abinda Abdullahi bin Abbas ya faɗa, sai ya kawo sunan ita matan, ya ce kanat Umayyatu bin al-Harisi inda Abdurrahman bin Zabiri. Umayyatu sunan matar, Umayyatu bintul Harisi, ya zama ta auri wannan miji na biyu shine Abdurrahman bin Zabir. To amma shi Abdullahi bin Abbas sai yana nuna cewa shine wanda ya sake ta, fa tallaqaha salasan. To anan al-imam al-Aini yake cewa fasarraha bisalasati, kaga kenan ya tabbatar da ma'anan albatta, mijin ya sake ta saki uku. To an gane, amma shin a haɗe ne saki uku ɗin? To akwai riwayar da ta zo a Sahih Bukhari, anna Rifa'ata, ita matar da kanta take ba da labari, ta ce Rifa'a tsallakani, ya sake ni, akhira salasi tatliqati, saki na uku na ƙarshe. Kaga kenan ba haɗa saki uku ya a lokaci ɗaya ba. Ta ce saki na uku, sai ta ce na ƙarshe. Kaga kenan ashe saki na ƙarshe na uku shi ne take nufi da albatta. Saboda haka Al-Imam Munawi ya ce to saboda bayanin da ita kanta ta yi, sai ya fassara abin da take nufi ta hadisin Aisha, abin da Aisha take nufi da cewa ita matan Rifa'a ta ce tsallakani fa batta talaqi. Me ma'anan batta talaqi? A riwayar matan da kanta ta ce tsallakani akhira salasi tatliqatin, ya sake ni saki na uku na ƙarshe. Saboda haka sai al-Imam al-Munawi ya ce fa bana minhu anna salasa kanat mutafarriqatin, ashe saki ukun ba a lokaci ɗaya bane, saki ne bayan saki, an rabu da aka sake rabuwa, aka sake rabuwa. To wannan rabuwa na ukun shine take kira da sakin albatta, saboda shine saki na ƙarshe, shine wanda sakin da ba yake haramta ta ga mijin nata. Wa annal murada bi qawlihi huna fa batta talaqi, ma'anata hiya talqatu salisa allati tahsulu biha al-baynunatu al-kubra. Idan ka karanta a hadisin manzon Allah cewa an yi wani saki albatta, to babu shakka wannan saki ana nufin na ƙarshe, shine saki na uku na ƙarshe, ba wai ana nufin an haɗa saki uku a kalma ɗaya ba. Wannan ita ce fahimta mafi inganci, domin ita ce ta zo ta hadisi ingantacce daga manzon Allah. Wannan za ka gani a bayanin Ibn Qayyim Jawziya a littafin Zadul Ma'ad, a mujallar na 5, shafin 179. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce la yasihhu an sahabiyyin annahu talaqul battata. Babu wani hadisi da ya inganta daga manzon Allah game da cewa wannan saki uku ne a haɗe a lokaci guda. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan ba shi ne ya faru ba. Kuma ya zo ta bayanin al-Imam Ash-Shawkani, yana Nailul Awtar, mujallar na 6, shafin 294. To anan kenan kaga kalma ta albatta ta zo ta hadisan manzon Allah. Idan kaga an ce saki na albatta, ana nufin saki na ƙarshe, wato shine saki na uku na ƙarshe. To sai abu na biyu game da shi wannan hadisin har yanzu. Wannan hadisin yana tabbatar mana niyya tana da tasiri ga saki. Hadisin da muka karanta, duk da cewar hadisin yana da rauni, saboda haka yasa Yake cewa wallahi ma aradtu biha illa wahida, wallahi ban yi nufin sakin da na yi ba face saki ɗaya. Ashe kaga niyya tana tasiri kenan. Annabi yake ce masa wallahi ka rantse da Allah ka yi nufin saki ɗaya ne? Ya ce na rantse da Allah saki ɗaya na nufi. Ashe niyya tana tasiri. To amma hadisin bai inganta ba. To duk da haka wannan ya zo ta bayanin Ibnu Qudama a littafin Al-Mughni a mujallar da 8 shafi na 163, yana magana game da tasirin niyya ta sashin sakin mace. La ya ƙa'u illa bi lafzin. Matakin farko, ita niyya kadai ba ta kashe aure. Ya kamata mu san da wannan, niyya kadai ba ta kashe aure. Saboda haka dole sai niyya ta haɗu da lafazi. Idan niyya ta haɗu da lafazi to aure zai mutu, amma niyya kadai a zuciya wannan baya kashe aure. Ya ce falau nawahu bi qalbihi, da a ce mutum zai kulla niyya na saki matata misali a zuciyarsa, ya kulla niyya ya ce ya sake ta min gairi lafazin, ba tare da ya furta ba, lam yaqa, wannan saki bai auku ba. Fi qawli ammati ahli ilmi, duk malaman sunna sun tabbatar da haka mafi yawa. Dan in kaji an ce amma ana nufin akasari. Akasarin malaman sunna abin da suka tabbatar shine dan mutum yayi niyyar saki kadai aure bai mutu ba. Kuma ya ƙirga malaman ya ce daga cikinsu akwai Ata'u bin Abi Rabah, akwai Jabir bin Zaidin, akwai Sa'id bin Jubair, akwai Yahya bin Abi Kasir, akwai al-Imam Shafi, al-Imam Ishaq bin Rahawayh. To wannan shine abin da aka samu ta wajen fahimtar mafi yawan malaman sunna, kuma tun daga tabi'ai, saboda akwai Salim yaron Abdullah bin Umar, akwai Al-Hasan al-Basri, akwai al-Imam Sha'bi. Wa li'annahu tasarrufun yuzilu al-milka. Sai Ibn Qudama ya ce abin da yasa malamai mafi yawa suke cewa niyyar saki kadai baya kashe aure, saboda shi mutuwan aure wato kamar kawar da mallaka ne. Domin idan mutum yana da aure kamar ya mallaki wato igiyar wannan mata, to sake wannan mallakan niyya kaɗai ba ta wadatar mishi. Falam ya hasul bin niyyati kalbai'i wal hiba, kamar ciniki ne, kamar ciniki ne, abu ne wanda ka mallake shi, ba yadda za a yi niyyar ka kaɗai ta raba ka da wannan mallaka sai an samu kalma ta baki. Haka nan ma kyauta, abin da ka riga ka mallake shi, don ka kulla niyyar zaka ba da shi kyauta, wannan niyyar kaɗai ba ta tabbatar da kyautan ba. Malamai suka ce sai ka furta kuma sai an karɓa. Idan ba a karɓi kyautan ba, kyautar ba ta tabbata ba. Saboda haka idan mutum ya furta kalma yana kwance ba shi da lafiya, misali, wani na baka kyautar wannan takalmin misali, saboda haka baka ɗauka ka ba shi ba, bai ɗauka ba, sai ka mutu, to takalman ba nashi ba ne, ba takalman shi ba ne. Ya kamata a mallaka. Idan an mallaka an karɓa abu shi kenan, amma idan ba a karɓa ba to kyauta ba ta tabbata ba. Kaga kenan niyya kaɗai ba ta tabbatar, ba ta ƙulla ciniki, niyya kaɗai ba ta warware ciniki, niyya kaɗai ba ta tabbatar da kyauta, niyya kaɗai ba ta tabbatar da saki. Wa inna wahu bi qalbihi, al-imam Ibn Qudama ya ce kuma da mutum zai kulla niyya, zai kulla niyyar sakin matansa a zuciya, wa ashara bi asabihi, sai yayi ishara da yatsu, yayi ishara da yatsu, lam yaqa aidan, har yanzu dai sakin bai tabbata ba. Lima zakarna idza sabata annahu yu'tabaru fihi al-lafzu, ya ce saboda haka abin da akasarin malaman sunna suke cewa ana la'akari da lafazin baki ko kuma aiki na jiki. Kamar misali ka yi niyyar sakin mace, ka ɗauki takarda ka rubuta, to kaga ka aiwatar da niyya, ka aiwatar da niyya, ba ka gaya mata na sake ki ba, sai ka ɗau takardan ka bata, ai an gama, ya ka tabbatar da niyya.
Fallafdu, saboda haka a nan lafazin sai ana la'akari da shi kashi biyu ne. Akwai sarih wal kinayatu la yaqa'u biha at-talaqu hatta yanwiyahu. Amma idan aka samu saki da aka yi shi a fakaice, shine kinaya. Saki a fakaice, baka fito karara ka sake ta ba, a fakaice an sake ta, to wannan sakin bai tabbata ba sai an tambayi niyyarka. So kaga kenan ya kasu kashi biyu. Idan mutum ya furta kalmar saki karara, to ba a magana cewa a tambayi niyyarsa. Amma idan mutum ya faɗi kalma da take iya nuna saki, wato shine saki ta kinaya, saki a fakaice, to za a tambaye shi me manufarka, za a tambaye me manufarka. Kaga kenan niyyarsa za ta yi tasiri a wurin, saboda ai da a ce sakin ya fito a bayyane ba za a tambaye shi ba. To kaga a nan kenan abin da jumhurul a'imma suke tabbatarwa, da zaran mutum ya ce na sake ki, magana ta kare. Wanda shine wannan shine abu na uku, sarihu lafzi talaqi. Kalma ta saki in ta fito ƙarara, to ba ta buƙatar niyya. Saboda haka mutum ba zai saki mata sai ce ke na sake ki, to kuma can jima sai ce ai ni fa ban yi niyya ba tukuna. A wannan ƙarya ne, ka ce ka sake ta, ai an gama. To shine ake nufi da sarihu lafzi talaqi. Idan har aka furta kalmar saki ƙarara, ya ƙa'u bihi talaqu min gairi niyyatin, ba maganar neman niyyarka. In dai ka ce na saki mata, magana ta ƙare. Al-imam al-Khattabi a littafin Ma'alim Sunan, da yake wannan hadisi na karanta yana Sunan Abi Dawud, kuma al-imam al-Khattabi ya yi sharhin Sunan Abi Dawud, mujallar na 3 shafi na 210, ya ce ittafaqa ammatu ahlil ilmi, duk malaman suna sun ɗauki sarihu lafzi talaqi, idan aka furta kalmar saki ƙarara, idza jara ala lisanil insan, idan har kalmar saki ta fito daga bakin mutum albaligi, mutumin na ya zama balagagge, al'aqili mai hankali, fa innahu mu'akhadhun bihi, magana ta kare, za a kama shi. Kalmar saki ta fito daga bakin mutum baligi mai hankali, kaga kenan ba a magana akan tababbe, ba a magana akan yaro ƙarami, ana magana ne akan mutumin da yake baligi mai hankali ya furta kalmar saki. To galibin malaman sunna sun ce a nan ba maganar kuma wai a tambayi niyyarka, wannan ma ijma'an. Wala yanfa'uhu an yaqul, a nan mutum ba zai ce ai bai yi niyya ba tukuna. To abin da yasa malaman sunna suke tabbatar da wannan, saboda Allah ya hana a yi wasa da addinin shi, wanda yana Suratul Baqara aya ta 227, wala tattakhidhu ala ayati llahi huzwan, kada ku riƙe ayoyin Allah abin wasa. Kaga kenan kalmar saki kalma ce ta ibada. Kaga kalmar na sake ki kalma ce ta ibada, saboda Allah ya riga ya daraja wannan kalma, ya ɗaura aure da shi. To wannan abin da Allah ya yi ya kamata musulmi ya daraja shi. Kalmar ya kamata ka guje ta. Don me? Saboda Allah ya daraja wannan kalma da shi ya ɗaura aure. Ashe bai kamata mai hankali musulmi mai imani ya yi wasa da kalmar da Allah ya ɗaura aure da shi ba. Allah ya zaɓi wasu abubuwa wanda ya shar'anta mu bayinsa, to sai ya zama ya yi amfani da wannan kalma, ita ke raba tsakanin miji da matarsa. Don haka yasa al-Imam al-Khattabi ya ce walau utlika lin-nasi zalika, da dai za a ba wa mutane dama a ce kana iya saki ta wasa, la ta'attalat al-ahkam kenan, kaga da hukunce hukuncen da Allah ya tsara sun zamanto shirme, ya zamanto za a ringa wasa da hukuncin Allah Tabaraka wa ta'ala. Walam yu'man mutalliqun aw nakihun aw mu'tiqun aw an yaqula kuntu fi qawli hazilan. Haka kawai mutum sai ya saki sai ce wasa nake yi. To saboda haka fa yakunu fi dhalika ibtalu hukmi Allah ta'ala. Idan har mutane za su ringa wasa da hukuncin Allah, to kenan ya zamanto an yi watsi da dokokin Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya zama dokar Allah ba ta da hikima.
Domin kalma ta saki akwai hikima a tare da ita. Kalmar saki akwai hikima a tare da ita. Allah Maɗaukaki da ya ɗaura auren sai ya samar da hanyar da auren zai iya mutuwa. To wannan hanya kuwa ya kamata a ce musulmi ya daraja shi. Walam yuqbal minhu anna al-mudda'a khilafuhu. Saboda haka da zaran ka ce ka saki matarka, to babu wani korafi da za ka yi, babu wata da'awa da za ka yi wacce za ta kawar da wannan saki. Saki ya riga ya tabbata. Wa zalika ta'kidun li amri al-furuj wa ihtiyatun lahu. Me dalili? Saboda tsare hakkin al'aura, saboda kiyaye dokokin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan ma yana Tuhfatul Ahwazi a mujallar na 4 shafin 304. Al-Imam al-Baghawi shi ma ya faɗa a littafin Sharh Sunna, yana mujallar na 2 shafin 220. Waɗannan duka ba malaman yau ba ne. Al-Imam al-Khattabi, al-Imam al-Baghawi daɗaɗɗun malamai ne na sunna waɗanda suka yi hidima ga addinin musulunci. Allah ya musu rahama. Al-Imam al-Baghawi ya ce ittafaqa ahlul ilmi, duk malamai sun yadda ala anna talaq al-hazil yaqa. Da zaran kayi wasa da saki to sakin ya tabbata. Wato ba a wasa da addinin Allah, bai kamata ma musulmi ya wasa da shi ba, bai kamata ba. Wannan ita ce mazhabar duk malaman sunna. In ka dubi Mawahibul Jalil, littafin Malikiya, mujallar na 5 shafin 309, za ka ga wannan ijma'i. Haka nan Minahul Jalil, mujallar na 4 shafi na 45. A littafin Minahul Jalil malamin ya ce hazlu iqa'i talaqi lazimun ittifaqan. Wanda ya yi wasa da kalmar saki to sakinsa ya tabbata ittifaqan. Kuma yana Sharhu Muntahal Iradat a mujallar na 3 shafin 83, yana Kashaful Qina ta sashin mazhabata Imam Ahmad, mujallar na 5 shafi na 246. A nan muna fahimtar matakai kama guda uku. Mataki na farko, idan mutum ya furta kalmar saki to ittifakan duk malaman sunna sun yadda aure ya mutu. Na biyu, idan mutum ya furta kalmar saki da wasa, to nan mafi yawan malaman sunna sun ce aure ya mutu. Yana da kyau mu gane matakan guda uku. Matakin farko, mutum ya furta kalmar saki, wannan ba wasa, na sake ki, magana ta ƙare, bai sai janye ba. Kalmar da ya faɗa ta kashe auren. Saboda haka ba a buƙatar niyya, ba a tambayar ka niyya inda mutum ya furta kalmar saki. Wannan ne yasa al-Imam al-Khattabi yake cewa idza jara ala lisanil insani al-baligh al-aqili, idan kalmar ta gudana a harshen mutum mai hankali to magana ta kare, fa innahu mu'akhadhun bihi. To na biyu fa, idan mutum ya furta kalmar saki amma ta wasa, wannan mataki na biyu kenan. Kaga wancan mataki na farko ya furta kalmar saki ba maganan wasa, ya ce na sake ki, kaga ba wasa ba ne. Amma daga baya sai ce ai ban yi niyya ba, wannan cewa baka yi niyya ba ba shi da ma'ana. A nan mataki na biyu fa, na sake ki amma ta hanyar wasa, to mafi yawan malamai sunna sun ce aure ya mutu, mafi yawa. Kafin mu je na uku, shine mutum ya saki matarsa ta hanyar wasa amma bai fito ƙarara ba. Mutumin da ya saki matarsa ta hanyar wasa sakin ƙarara, to a nan galibin malaman sunna sun ce aure ya mutu. Ga dalilai za mu karanta, shine hadisi na gaba. Wa an Abi Hurairata radiyallahu anhu, kuma an karbo hadisin nan daga Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda. Qala qala Rasulullah, Abu Huraira ya ce manzon Allah ya ce thalathun, abubuwa guda uku. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abubuwa guda uku, jidduhunna jiddun. Manzon Allah ya ce jidduhunna jiddun, amma a wasalin nan sai suka sa jidduhunna jaddun, babu laifi. Amma asalin hadisin jidduhunna jiddun, wato gaskiyarsu gaskiya ce, wa hazluhunna jiddun, kuma wasassu ma gaskiya ce. Wato in ma ka faɗa da wasa ne to gaskiya ne.
In ma ka faɗa da gaske ne, gaskiya ne. Shine abin da manzon Allah yake faɗi. Sai annabi ya ƙirga su: annikahu wa talaqu war raja'a, da aure da saki da kome, da aure da saki da kome. Idan ma an kulla aure a hanyar wasa, ya tabbata. Idan an sake mata a hanyar wasa, saki ya tabbata. Idan an mayar da mata a hanyar wasa, aure ya gyaru. So abin da annabi yake cewa, wato guda uku ɗin nan, in ma da gaske aka yi, da gaske ne, in ma wasa ne, da gaske ne, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam. Rawahul arba'a, malamai ashabu sunan su uku suka rawaito shi, yasa ya ce illan nasa'i, malamai uku banda al-imam nasa'i. Wa sahahahu al-hakim, al-imam al-hakim ya inganta wannan hadisi, yana al-mustadrak, hadisi na 2839. Lahu shawahid, hadisin ya samu riwayoyi daban-daban. Yana at-talkhis al-habir na Ibn Hajar a mujallar na 3, shafin 209. Hadisin yana al-musnad, ko da yake bai kira sunan al-imam Ahmad ba. Yana sunan Abi Dawud, babun fi talaqi ala al-hazli. Yana sunan Tirmizi, babu ma ja'a fil jiddi wal hazli fi talaqi. Yana sunan Ibn Majah, babu man tallaqa aw nakaha aw raja'a la'iban. Yana sunan Daraqutni. Al-imam Tirmizi bayan ya kawo hadisin sai ya ce: wal amalu ala haza, aiki yana kan wannan hadisi, inda ahlul ilmi min ashabin nabi wa gairihim, tun daga sahabban annabi Muhammad, wato sahabban manzon Allah suna aiki da wannan hadisi zuwa ga tabi'ai da tabi'ut tabi'in. Wato sahabbai suna aiki da wannan hadisi. Wannan hadisi na muka karanta, kamar da Ibn Hajar ya faɗa, al-Imam al-Hakim ya inganta shi. To sai hadisi na gaba. Wa fi riwayatin, ya ce a wata riwaya kuma, wannan riwayar ta Ibn Adiyyi. Ibn Adiyyi a littafinsa Alkamilu fi Du'afa, Alkamilu fi Du'afa littafi ne wanda yake magana akan rijalul hadis, yana mujallar na 7, shafi na 109, ya kawo hadisi an Galib bin Abdullahi al-Jazari an al-Hasan al-Basri an Abi Huraira min wajihin akhar, ta wata fuska, sai ya ce da'ifun, hadisin yana da rauni. Me wannan hadisin ya zo da bayani? Ya ce at-talaqu, da saki, wal itaqu, da ‘yantar da bawa, wan nikahu, da ƙulla aure, ba a wasa da su. In ka yi wasa ma sun tabbata. Wato kamar misali kana da bawa, sai ka ce na ‘yanta ka, da ya juya ya ka ce wasa nake yi fa, ai an gama. Tunda har ka ce ka ‘yanta shi da gaske da wasa, ya samu ‘yanci. Yanda hadisin ya zo, bai kawo shi cikakke ba, yanda ya taho a Alkamil fi du'afa'ir rijal. Anin nabi sallallahu alaihi wasallam kala, Abu Huraira ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: salasun laisa fihinna la'ibun, abubuwa guda uku babu wasa game da su. Da wannan kalmar ita ce ta fassara abin da ake nufi da alhazlu. Alhazlu shine wasa. Saboda haka yasa a wannan riwayar manzon Allah ya kawo kalma ta alla'ibu, thalathun laisa fihinna la'ibun, abubuwa guda uku babu wasa game da su. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: man takallama bi shay'in minhunna la'iban, duk wanda ya faɗi wata kalma cikin waɗannan guda uku da wasa, faqad wajaba alaihi, to sun tabbata a kansa. Sai annabi ya ƙirga su: at-talaqu wal ataqu wan nikahu. At-talaqu wal ataqu wan nikahu, akan ce al-itaqu ko a ce al-ataqu, wannan ya taho ta hadisin. Idan mutum yayi saki, sakin nan ko da ta wasa ne, manzon Allah ya ce aure ya mutu. Idan mutum ya kulla aure, auren ko da ta wasa ne ya tabbata. Amma wannan kalma kar ka ɗauka kowa zai kulla auren, sai idan kana da hurumin kulla auren. Wanda ba shi da hurumin kulla aure ba shi da ikon kullawa. Wanda shine abin da wasu matasa suke yi ba su gane ba. Mace sai ta je ta samu wani a unguwa, kawai ɗaura min aure. Saboda haka sai malami ya kulla mata aure.
To da ita da malamin dushin me suke? Saboda tana da waliyi. Allah ya shar'anta wa mace waliyi, ita ba ta iya aure da kanta. Waɗannan waliyai su kaɗai za su iya ba da auren mace. Har ma malamai suka ce idan waliyi na kusa yana nan, sai waliyi na nesa ya aurar da mace, auren bai inganta ba, sai an samu izinin waliyin nan da yake matakin farko. To don haka mace ba ta da ikon zaɓen wa zai ɗaura mata aure, suna dai zaman zina kawai. Amma ba magana aure a sunnar Manzon Allah ba. Akwai ƙa'ida, ba kowaye yake aurar da mace ba. To abin da annabi yake cewa, idan kana cikin waliyai, kamar misali mutum ne da yarsa, ashe kaga shi waliyinta ne. Saboda haka sai ya ce maka na baka auren wance, da ka juya sai ce wasa ne, manzon Allah ya ce an gama, sai dai a sa ranar da za ta tare kawai, tun da kai ne waliyin. To shine annabi ya ƙirga su at-talaq wal ataq wan nikah, da saki da yantarwa da kulla aure. Domin haka yasa kulla aure yana buƙatar a kiyaye dokokin Allah ne. Kamar yadda muka karanta waccan aya ta Alƙur'ani, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wala tattakhizu ayatillahi huzuwan, kar ku riƙe ayoyin Allah abin izgilanci, abin wasa. Addinin Allah ya fi ƙarfin wasa. Allah ya kare mu. To sai hadisi na gaba. Walil Haris ibn Abi Usamata, ya ce to ta riwayar al Haris ibn Abi Usama min hadisi Ubadata bin Samiti. Wannan kuma ya zo ta riwayar Ubadatu bin Samit, ba kamar waɗancan riwayoyi da muka karanta hadisin Abu Huraira, Allah ya ƙara musu yarda, radiyallahu anhum, rafa'ahu, wato ya danganta maganarsa ga manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yajuzu la'ibu fi thalathin. So kaga ma wannan ma hadisin ya fassara mana kalma ta alhazlu. Kalmar alhazlu ma'ananta al-la'ibu. Baya kamata a yi wasa da abubuwa guda uku, in ji manzon Allah: at-talaqu, da saki, wan nikahu, da ƙulla aure, wal ataqu, da kuma ‘yantar da bawa. To sai annabi ya ce faman qala hunna faqad wajabna. Duk wanda ya faɗa fato sun tabbata. Faman qala hunna faqad wajabna, duk wanda ya faɗe su to fa sun tabbata, sun auku. To sai Ibn Hajar ya ce wa sanaduhu da'ifun, isnadin hadisin yana da rauni. Kuma in ka dubi wannan ma ya taho da kasra, ya ce at-talaqu wan nikahu wal itaqu, babu laifi. Amma za ka ga hadisin yana zuwa da al-ataqu da fatha. Shi da kansa Ibn Hajar ya ce hadisin yana da rauni. To kuma babu shakka hadisin nan ba iyakansa ba kenan. Hadisai da annabi sallallahu alaihi wasallam yake ƙirga abubuwa guda uku, yana ƙirga abubuwa guda uku. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da aure da saki da ‘yan tabawa. A wata riwayar ma za ka ga an sa da alwashi. Da alwashi shine bakanci, ana karawa da bakanci, an samu wannan riwaya, amma ya zo ne ta hadisin Abu Huraira. Sannan kuma akwai kome, kamar yadda ya fara kawo hadisin Abu Huraira. Kaga sun zama guda biyar: da aure, da saki, da kome shine mayar da mace, da ‘yantar da bayi, da kuma alwashi. Shine mutum ya yi alwashi ya ce ma Allah, na yi alkawari idan ka biya min buƙata zan yi kaza. To babu halin fasawa, in dai kai wannan alkawari sai ka cika. Shi sa manzon Allah ce ba a wasa da su. To amma duk hadisan in ka tattara su zaka ga kulluha da'ifa wahiya. Gaba ɗaya hadisan da suke ƙirga abubuwa guda uku ɗin nan suna da rauni, wanda Ibn Hajar ya yi ishara ga haka ɗin a littafin At-Talkhisul Habir a mujallar na 3 shafin 209, haka na Limamu Shaukani a littafin Nailul Awtar mujallar na 6 shafi na 240. Hadisai da suka zo da magana cewa ba a wasa da saki, ba a wasa da kulla aure, ba a wasa da kome, ba a wasa da yan tabawa, to waɗannan hadisan suna da rauni. Amma saboda yawansu, kuma saboda an samu wasu malamai a baya waɗanda suke ganin wasu riwayoyin suna da kyau, saboda haka yasa in ka dubi Irwa'ul Ghalil na marigayi Muhammad Nasiruddin Al-Albani a mujallar na 6 shafi na 226 ya tattaro riwayoyin, sai ya ce hadisan suna da kyau bi majmu'i turuqiha. Idan ka tattaro hanyoyin hadisan saboda yawansu, kuma kasancewar akwai wasu riwayoyin da babu shakka isnadin babu laifi game da shi, ya ce to hadisan ana aiki da su. To sannan an samu riwayoyi daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda aka samu hadisai daga manzon Allah akan cewa ba a wasa da aure, ba a wasa da saki, ba a wasa da 'yan tabawa. To haka nan aka samu hadisai daga sahabbai. Akwai al'afar wanda sun taho a Kitabul Musannaf na Alhafiz Abdulrazak, ya kawo labarin Sayyiduna Ali bin Abi Talib, Sayyiduna Umar bin Al-Khattab. Kaga waɗannan halifofi ne, da Sayyiduna Umar da Sayyiduna Ali bin Abi Talib, suna cewa ba a yin wasa, salasun la la'iba fihinna, abubuwa guda uku ba a wasa da su, annikahu wa talaq wal ataq. Wannan ba su jingina maganar ga manzon Allah ba, su da kansu suka tabbatar. Sayyidina Umar ya faɗa, ya ce abubuwa guda uku ba a wasa da su. Sayyidina Ali shi ma ya faɗa. Akwai riwayar da ta zo arba'un la la'iba fihinna, abubuwa guda huɗu ba a wasa da su, abubuwa guda huɗu. Saboda haka akwai mayar da aure, kome. Idan mutum ya ce ya mayar da auren mace kafin ta gama idda, ko da wasa ne, aure ya gyaru. To sannan akwai annazar. Annazar shine alwashi, shi ma an samu daga Sayyidina Umar da Sayyidina Ali bin Abi Talib, wanda yana Irwa'ul Ghalil, in ka dubi mujallar na 5 shafi na 80, ya kawo misalai da waɗannan al'asar waɗanda sun zo a Kitabul Musannaf. To kuma akwai Abu Darda'i, shi ma sahabin manzon Allah ne. Abu Darda'i shi ma ya ce salasun la yul'abu bihinna, abubuwa guda uku ba a wasa da su, an nikahu wal ataku wat talaqu, da aure da yan tabawa da kuma saki. Wa isnaduhu ila al-Hasan sahihun, shi ma isnadin ya inganta, wanda yana Irwa'ul Ghalil mujallal na 6 shafin 227. Haka nan Ibnu Abdul Barri a littafinsa Kitabul Istizkar a mujallar na 5 shafi na 542 ya ƙirga sahabban manzon Allah da suka tabbatar da wannan. Kaga akwai Sayyidina Umar, akwai Sayyidina Ali bin Abi Talib, akwai Abu Darda'i, ya ce akwai Abdullahi bin Mas'ud. Kulluhum qala, duk waɗannan sahabbai sun ce salasun la la'iba fihinna, abubuwa guda uku ba a wasa da su, wala ruju'a fihinna, kuma in an yi wasan to ba a komawa baya. Walla'ibu fihinna jaddun, wasa game da waɗannan abubuwan kamar gaskiya ce. To sai suka ƙirga annikahu wa talaqu wal itqu, da aure da saki da yan tabawa. Shine sai Ibnu Abdul Barri ya ce haza ma'ana ma ruwiya an wa ruwiya an Umar Ibn al-Khattab fi hadha al-ma'na. Haka ma Sayyidina Umar an ruwaito hadisi da ya tabbatar da wannan. Sai Ibnu Abdul Barri ya ce asali hadisin da ya zo da bayani thalathun jidduhunna jiddun wa hazluhunna jiddun, ya ce wannan la yastanidu hadha al-hadis illa min hadha al-wajh. Hadisi ne wanda yake da rauni babu shakka, duk malaman hadisi sun tabbatar waɗannan hadisan da muka karanta suna da rauni. Sai ce walakin ma'ana sahihun, amma ka kaddara ma hadisai da suke kawo magana cewa ba a wasa da waɗannan abubuwa, duk hadisan suna da rauni. Ya ce to ma'anar hadisan gaskiya ne, saboda ko da hadisin bai inganta ba ya kamata a ce kayi wasa da addinin Allah. Ai kaga wasa da addini bai dace ba, bare kuma an samu dalilai daga manyan sahabban manzon Allah, ce ma Sayyidina Umar wanda ya shugabanci musulman duniya, khairul umma, ba ma musulmai na yanzu ba, musulman da suka yi zamani da manzon Allah, a ce Sayyidina Umar ya shugabance su, ya yi aiki da shari'ar Allah, kuma ya ce ba a wasa da abu uku. Sayyidina Ali Ya shugabanci musulmai, ya ce ba a wasa da abubuwa guda uku. Kaga ko da ba su ce annabi ya ce ba, wannan ma ya isa mai hankali ya gane gaskiya ne. Shine abin da Ibnu Abdulbar yake faɗa, ya ce saboda haka la a'lamuhu yakhtalifuna fi. Ibnu Abdulbar ya ce ni a iya sani na ban san cewa malaman sunna sun yi saɓani game da waɗannan abubuwan ba. Wannan ya zo ta bayanin Ibn Munzir a littafinsa al-Ishraf ala mazahib ulama a mujallar na 5 shafi na 230: ajma'a kullu man nahfazu anhu min ahli ilmi ala anna jidda talaqi wa hazlahu sawa'un. Mutum yayi wasa da saki ko ya faɗi saki da gaske, duk ma'anarsu ɗaya ne. To waɗannan hadisai da muka karanta kenan, kana iya gane cewar matakin farko mutum ya furta kalmar saki, mutum ya furta kalmar saki ba a neman niyyarsa a wannan mahalli, aure ya mutu. Na biyu, mutum ya furta kalmar saki amma ta hanyar wasa, mafi yawan malaman suna sun ce aure ya mutu. Suna dogara da waɗannan hadisai da fatawoyi da aka samu daga sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To amma babu ittifaƙin malaman sunna a nan, sai al'imamu Ahmad da al'imamu Malik ya zama suna da fahimta ta daban. Fahimtar ita ce, idan mutum ya saki mace ta hanyar wasa, to sai an tambaye shi niyyarsa. Ta hanyar wasa sai an tambaye shi niyyarsa. Kaga kenan ba wai ya sake ta ne kai tsaye ba. In ya sake ta kai tsaye, wannan ittifakan aure ya mutu. Amma idan ya sake ta ta hanyar wasa, innahu yaftaqiru lafzat sarihi ila niyya. In dai wasa ce, wasa karara, to tana buƙatar a tambayi mutum me niyyarsa. To wannan ita ce fahimtar al-Imamu Malik, al-Imamu Ahmad bin Hanbal, duk da cewar mashabobinsu ba su rinjaya akan wannan fahimtar ba. Kuma ana danganta wannan fahimta ga wasu daga cikin jikokin manzon Allah, kamar Ja'faru Sadiq, kamar mahaifinsa Al-Baqir. Waɗannan duk suna da wannan fahimta. Me dalili? Wato akwai bambanci. Misalinsa shine mutum yana zaune da matarsa sai ya ce na sake ki, ba wasa suke ba. Kaga wannan ittifakan duk malaman suna sun ce aure ya mutu, ba a buƙatar tambayan saniya tunda baligi ne mai hankali, ba yaro ba. To na biyu, yana wasa da matarsa, yana wasa da matarsa kamar yadda wasu ke ba da misali, saboda haka ta riƙe shi, ya riƙe ta kai, ta ce sake ni, da sake ni, sai ya ce to, sai ya sake ta. A nan kaga ya ce to, ba shi ya furta kalmar sake ni ba aiko, ita ce ta ce sake ni, sai ya ce to. Kaga wannan babu shakka malamai duk sun yadda gairu sarihi, bai fito karara ya yi saki ba, saboda haka yaftaqiru ila niyya. In ta ce ya sake ta, sai a ce a'a, sai an tambaye shi, ko da dai ke kika ce sake ni, sai ya ce to, me kake nufi da to? Sai ce eh to na riƙe ta ne ta ce in sake ta, shine ya ce to. A nan kaga ai babu laifi ko? To wannan saki ta hanyar wasa amma a fakaice, wannan duk malaman sunna sun ce fala yu'tabar, babu shakka ba a la'akari da shi a matsayin aure ya mutu. Shi abin da al'imamu Ahmad yake cewa da al'imamu Malik, misali ya riƙe matarsa sai ta ce sake ni, sai ya ce na sake ki. Kaga wasa suke, asali ana la'akari da me suke yi, wasa ne. Wasa yake da matarsa, ta ce sake ni, sai ya ce to na sake ki. To kaga kenan yana buƙatar niyya. Me dalilin su? Suka ce akwai aya ta 227 ta suratul Baqara. Allah ya ce wa in azamu talaqa fa inna Allah sami'un alim. Wa in azamu talaqa, idan sun yi azama game da saki. Kaga shi ya saki matarsa amma babu azama, babu azama. Fadallat ala i'tibaril azmi, saboda haka wannan ayat ta nuna akwai buƙatar a san azama. Azama kuwa kaga yana kawar da wasa. Alhazilu la azmat minhu, mutumin da yake wasa babu azama gare shi. Ya furta kalmar sake amma a zuciyarsa ba ita yake nufi ba, ba ita yake nufi ba. Saboda haka a nan Al-Imamu Ahmad da Al-Imamu Malik suke cewa in kalmar saki ta fito a hanyar wasa, to ana buƙatar niyya, akwai buƙatar niyya. Amma galibin malamai kuma suna cewa la. Kaga sauran mazhabobi kenan, sai ya zama mazhaban sun kasu kashi biyu. Waɗannan suna ganin shi saki ko ta hanyar wasa ne, matuƙar kalmar ta fito aure ya mutu. Shi yasa ya kawo mana waɗannan hadisai, kuma mun ji fahimtar har ma sahabban Annabi Muhammad kenan, har ma sahabban manzon Allah, wanda ga su Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Ali bin Abi Talib, Abu Darda'i, akwai ma hadisin Abu Zar al-Ghifari, akwai hadisin Abdullah bin Mas'ud, duk suna tabbatar da abubuwan nan guda uku ba a wasa da su, da kayi wasa ya tabbata. To idan ka ɗauki wancan magana, kaga kenan matarsa ya riƙe ta, sake ni, sai ce na sake ki, magana ta ƙare. Shine ma'anan hazluhunna jiddun wa jidduhunna jiddun, ko da wasa kai an gama. To wannan kaga hujjar tana da asali daga manyan sahabban manzon Allah. To amma su al-Imam Ahmad bin Hanbal suna cewa a'a, in ka dubi wancan aya ta Alqur'ani, wa in azamu talaqa, idan sun yi yunkurin saki, fa inna Allaha sami'un alim, to Allah mai ji ne, Allah masani ne. Ashe kaga akwai buƙatar yunkuri. Yunkuri kuwa baya ga mutumin da yake wasa, ta hanyar wasa babu yunkuri. Na biyu, hujja ta biyu, ai annabi ya ce innamal a'malu binniyati, ana la'akari da niyya ne ta ayyuka. Wa inna ma likulli imri'in ma nawa, hadisi muttafaqun alai. Saboda haka idan aka ce akwai la'akari da niyya, alhazilu la azma lahu wala niyyata. Idan mutum yana wasa ya saki matarsa, wannan saki babu azama wanda ayar Alqur'ani ta nuna, babu niyya wanda hadisin manzon Allah ya tabbatar. Da wannan fahimta biyu, fahimtar manyan malamai biyu, ga al-Imamu Ahmad bin Hanbal, ga al-Imamu Malik. Kuma shi al-Imamu Malik a waje ɗaya yana cewa inda za ka saki matarka a zuciya, saki ya tabbata. Wannan fahimtar al-Imamu Malik kenan. Iza nawar rajulu talaqa bi qalbihi, ka ƙulla niyyar saki a zuciyarka, walam yatalaffaz bihi lisanuhu, harshen mutum bai furta ba, magana ta ƙare, ya ce yalzamuhu, saki ya tabbata kansa. Sai ya ba da misali, ya ce kama ya kunu mu'minan wa kafiran bi qalbihi, ai a zuciyar mutum yana zama mumini kuma yana zama kafiri. Saboda haka idan mutum ya ƙulla niyya a zuciyarsa, ya ƙulla niyya a zuciyarsa ya saki matarsa, to aure ya mutu. In ka dubi tafsirin al-Imam al-Qurtubi, yana fassara aya ta 284. Al-Imam al-Qurtubi yana masabar al-Imam Malik, zaka gani sau da yawa yana ƙarfafa masail wanda suka shafi mazhaba ta al-Imam Malik, saboda yana yawan ɗauko maganar Ibn al-Arabi, wanda shi kuma babban malami ne ta sashin mazhabar Malikiya. Yana fassara aya ta 284 Suratul Baqara. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa in tubdu ma fi anfusikum, in kun ɓoye abin da ke cikin rayukanku, au kun bayyana kai, au tukhfuhu, ko kun ɓoye, ko dai ku bayyana ko ku ɓoye, yuhasibukum bihi Allah, Allah zai muku hisabi. So kaga wannan ayat ta nuna abin da ke ranka za a yi la'akari da shi kuma za a ma hisabi a kansa. Fa yaghfiru liman yasha wa yu'adhibu man yasha wallahu ala kulli shay'in qadir. Wannan aya tana nuna Allah yana kama mutum ta dalilin abin da ya kulla a zuciyarsa. Wato in kana so ka ga muhawar da malamai suka yi akan wannan matsala, ka samu Ighathatul Lahfan na Ibn al-Qayyim al-Jawziya a shafi na 61. To sai sauran malaman suna suka ce a'a, Allah ya gafarta wa Maliki, amma Allah ya gafarta wa malam, amma maganar saki a zuciya ba ta tabbata. Bayaninmu na farko kenan, saki a zuciya baya tabbata sai ka furta. Me ya hujja? To sai mu karanta hadisi na gaba. Wa an Abi Hurairata radiyallahu anhu.
An karbo hadisin nan daga Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda. Anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, ya karbo hadisin daga annabi. Qala annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna Allah tajawaza an ummati, Allah ya yafe ma al'ummata ma haddasat bihi anfusaha, abin da rayukansu suka zantar musu, ma lam ta'amal, muddin ba su yi aiki da tunanin ba, au takallam, kuma ba su furta ba. Kaga an samu hadisin manzon Allah. So idan aka ce za a kama mutum da abin da ransa ya kulla ko ya yi, to ga hadisi kuma muttafaqun alai. Wannan hadisi yana Sahihul Bukhari, ya al-Imam Bukhari ya kawo shi a babu talaqi fil iglaqi, saboda muhawarar da ake game da tasirin niyya ga saki. Saboda haka sai al-Imam Bukhari ya kawo wannan hadisin. Shin idan mutum ya yi niyyar sakin matarsa a zuciya bai furta ba, aure ya mutu? Al-Imam Malik ya ce ba shakka, ba dai ya kulla ya saki matar ba, to auren ya mutu. To sai malamai suka ce ga hadisin manzon Allah. Wannan hadisin na Abu Huraira yana Sahih Bukhari kuma yana Sahihu Muslim, babu tajawuzillahu an hadisin nafsi. Allah ya yafe wa musulmai zancen rai, domin rai yakan yi maka zance, mutum yakan yi hira da ransa, kaji ranka yana saƙa maka wasu abubuwa. Wal khawatir bil qalbi idza lam tastaqir, sharadin wannan tunanin ya zo ya tafi ba zama yayi ba. Amma idan tunani ya zauna a zuciya, to Allah zai kama ka da shi. Wannan shi ya bambanta matsalar mai wasuwasi da kuma mutumin da yake ridda, kamar yadda al-Imam Malik yake faɗa, yana cewa ai a zuciya mutum yana zama mumini, kuma a zuciya mutum yana zama kafiri. To sai aka ce ga hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce malam yatakallamu aw ya'malu bihi. Wannan ita ce riwayar al-Imam Muslim. Duk tunanin da ya zo maka a rai, matuƙar baka furta kalmar ba, kuma jikinka bai yi aiki da abin da tunanin ya saka ba, Allah ba zai rubuta maka laifi ba. To sai al-Imam Bukhari ya ƙara da bayanin al-Imam Qatada, idza tallaqa fi nafsihi falaysa bi shay'in. Al-Imam Bukhari sai ya ƙaro da wannan saboda raddi ga al-Imam Malik, Allah ya musu rahama. Al-Imam Qatada ya ce idza tallaqa fi nafsihi falaysa bi shay'in. Don haka in mutum yayi saki a ransa, wannan sakin ba komi ba ne. Saboda me? Allah ba zai kama ka da wani abin da ya zo a cikin ranka ba sai ka furta ko sai ka yi aiki da shi. To sai kuma hadisi na gaba, ita ma hujja ce. Wa an Ibni Abbasin, kuma an karbo daga dan Abbas, Allah ya kara masa yarda. Wa an Ibni Abbasin qala an Nabi sallallahu alaihi wasallam radiyallahu ta'ala anhuma, an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, annabi ya ce inna Allah ta'ala, lalle Allah maɗaukaki, wada'a an ummatil khata'a, Allah ya kawar ma al'ummata, ya kawar da kuskure ga al'ummata. Wato Allah ba zai kama musulmi da laifi akan wani abu da ya aikata shi a halin kuskure ba. Wan nisyana, da mantuwa, wa mastukrihu alaihi, da abin da aka tilasta su suka aikata shi. Abubuwa guda uku. Kaga wannan rahamar Allah ce ga al'ummar Annabi Muhammad. Wannan rahama ce babba. Kaga wannan yake gwada cewa ba duka annabawa suka samu wannan kyautar ba, ba duka annabawa ba ne. Amma al'ummar annabi, idan kai musulmi kai kuskure, mala'ika ba zai rubuta ba. Idan kai mantuwa, ba a kama ka da laifi. Sannan idan aka tilasta ka ka saba ma Allah, nan ma ba za a kama ka da laifi ba. Rawahu Ibn Majah, ya ce Ibn Majah ya rawaito hadisin Abdullah ibn Abbas, yana babu talaqil mukrahi wan nasi, da kuma ya ce wal Hakim, da kuma al-Imam al Hakim yana al Mustadrak kitab talaq. Yanda hadisin ya zo, tajawaza Allahu an ummati, tajawaza Allah. Wannan riwaya tana al Mustadrak al Imam al Hakim, ba kamar nan inna Allah wada'a an ummati, Allah ya kawar ga al'ummata. A wancan riwayar fa tajawaza Allahu an ummati, Allah ya yafe ma al'ummata al-khata'a wan nisyana, Wa mastukrihu alai. Sannan akwai na uku, ya ce wa qala Abu Hatim, Abu Hatim ya ce la yasbutu, hadisin bai tabbata ba. Abu Hatim din shi kansa akwai lafazin da ya kawo, lafazin shine rufi'a an ummati. Kaga hadisin ya zo da kalmomi guda uku: inna Allah ta'ala wada'a an ummati, sannan ya zo da tajawaza Allahu an ummati, sannan ya zo da rufi'a an ummati, an ɗauke ma al'ummata alkhata wa nisyanu mastukrihu alai. Ko da dai ya ce Abu Hatim ya ce hadisin bai tabbata ba, hadisin yana da kyau ba shakka, yana Sunan Ibn Majah. Kuma al-Imam Nawawi malamin hadisi ne, ya ce hadisin yana da kyau a littafin Al-Majmu' Sharhul Muhazzab a mujallar na 6 shafin 309, yana Sahihul Jami'i Sagir hadisi na 3515, yana Irwa'ul Ghalil a mujallar na farko shafin 123. In ka dubi Kitabul Azkar, littafin Al-Azkar na al-Imam Nawawi, littafin da ya rubuta akan zikirin manzon Allah, zikiri waɗanda ya tabbata, waɗanda zikirori da suka zo daga manzon Allah, Kitabul Azkar min kalami Sayyid al-Abrar, shafi na 416. Kitabul Azkar yana da wato taba'i daban-daban. Yana cewa al-khawatir wa hadisun nafsi, zance da ran mutum yake masa, don za ka samu wani lokaci ranka sai ya ringa gaya maka maganganu. Kamar misali mutumin da yake waswasi, shaidan yakan yi wasa da ransa. Saboda haka shaidan zai zo ya ringa sa maka tunani marasa kyau. Wasu kalmomin inda za ka faɗa za ka hita musulunci, shaidan zai ringa wasa da ranka. Ya ce to idan lam yastaqir wa yastamirru alaihi sahibu, abinda ake la'akari da shi, kar ka yadda ya tabbata a zuciyar, kar ka yadda. Saboda haka idan shaidan ya kawo maka tunani na wasuwasi game da Allah ko game da wani abu na addinin Allah, ka yi ƙoƙari ka kawar da wannan tunanin, kar ka bar shi. Idan ka bar tunanin ya tabbata a zuciyarka, a ko da yaushe tunanin yana ranka, to lokacin ne Allah zai kama ka da shi, ka riƙe shi kenan. Amma ai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce inna kai da shaitani kana da'ifa. Duk sa'ilin da kai zikirin Allah, to duk ƙarfin shaiɗan kana cin nasara a kan shi. Don haka za ka yi zikirin Allah, idan ka ga bai bari ba, ka canza guri. In ka canza guri za ka ga ya bari. Kuma in da kana kai kaɗai ne, ka shiga jama'a. Wato ka riƙa canza yanayin rayuwarka don kar ka bar wannan tunanin ma ya tabbata a zuciyarka. Abinda ake la'akari da shi shine kar ka bar mugun tunani ya tsaya ma ranka. Shine ya ce fa ma'fuwun anhu bittifaqil ulama. Al-Imam an-Nawawi ya ce idan baka bar wannan tunanin ba, ya gwada baka so. Tunda baka so, Allah ya yafe. Duk malaman sunna sun tabbatar da wannan. Li'annahu la ikhtiyara lahu fi wuqu'ihi. Ai canza guri da kai da ƙoƙarin kawar da tunanin ya gwada cewa ba kai ka shigo da tunanin ba, shedan ne ya shigo maka da shi a zuciyarka. Amma idan har ka tabbatar da wannan tunani, ya gwada cewar kai kake so, kana son wannan abin, saboda haka yasa za a kama ka da shi. Wannan shine abin la'akari. To shine sai ya kafa hujja da wannan hadisi da muka karanta, inna Allaha tajawaza an ummati. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya yafe ma al'ummata ma haddasat bihi anfusaha, abin da wato suka rayukansu suka saka musu. Malam ta'amal, muddin mutum bai yi aiki da wannan tunanin ba, au takallamu bihi, koko ya furta. Da zaran ka furta, to za a kama ka da shi. Saboda haka sai al-Imam an-Nawawi ya ce qala ulama, malamai sun ce al-muradu bihi al-khawatir allati la tastaqirru, tunanin da bai tabbata a zuciyarka ba, sawa'un kana dhalika al-khatiru gaiba aw kufran aw ghayru, ko da kafirci ne, ko da kalman kafirci ne ta shiga zuciyarka, Allah ba zai kama ka da wannan dalili ba idan baka bar wannan tunanin ya tabbata a zuciyarka ba. Sannan na biyu, idan baka furta ba. Na uku, baka yi aiki da shi ba. Faman khatara lahu al-kufru majarrada khataran min ghairi ta'ammudi tahsilihi thumma sarafahu fil hali.
Kana zaune sai ka ji zuciyarka tana zagin Allah ko tana zagin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ka tsare mu. Don shaidan yana haka. Mutane da yawa, har ma sahabbai da suka tambaye manzon Allah, suka yi wa annabi tambaya, sai manzon Allah ya ce ashe ku yana faruwa da ku, wato makirci ne na shaidan. To abin da ake so da kai, sun masarafahu fil hali, nan da nan ka kawar da tunanin, ka kawar da wannan tunani. Sai al-Imam Nawawi ya ce falaysa bi kafirin. Wannan kalma na zagi da ta tabbata a zuciyarka ko na batanci ga manzon Allah ko ga addinin musulunci, wannan kalmar ba ta fitar da kai musulunci ba. Annabi ya ce sharaɗi idan baka bari ya tabbata a zuciyarka ba, baka furta ba, baka yi aiki da shi ba, wala shay'a alai, kuma Allah ba zai kama ka da laifi ba. Da saboda haka malaman sunna sun yi bayani game da fatawar al-Imam Malik wanda da kuma fahimta ta al-Imam Ahmad bin Hanbal akan cewa ana la'akari da niyyar mutum, ana la'akari da niyyar mutum idan ya furta kalmar saki a hanyar wasa. Wannan ita ce fahimtar al-Imam Ahmad da al-Imam Malik. Ibn al-Qayyim al-Jawziya a littafin Zadul Ma'ad yana mujallar na 5 shafi na 204. In ka duba za ka ga raddi da ya yi da bayani mai gamsarwa da hujjoji. Yana cewa la hujjata fi shay'in min hadha ala wuqu'i talaqi wal ataq bi majarrad niyya min ghairi talaffuz. Cewar al-Imam Malik, idan mutum ya kulla niyyar ya saki matarsa, saki ya tabbata. Sai Ibn Qayyim Jawziya ya ce a'a, babu wata hujja da za a kawo ta daga hadisin manzon Allah. Idan ka ce al'amalu bin niyyati, wannan hadisin annabi ya ce innamal a'malu bin niyyat, al'amalu bin niyyat, ana la'akari da niyya ta ayyuka. Sai Ibn al-Qayyim ya ce fa huwa hujjatun alaihim, ai wannan hadisin ma hujja ce akan al-Imam Malik din. Ya akai? Sai ce li'annahu akhbara fihi anna al-amala ma'an niyya. Kaga kenan abubuwa biyu ne a cikin hadisin, aiki tare da niyya. Amma saki a zuciya babu aiki, niyyar ce kadai, babu aiki. Saboda haka yasa ba a la'akari da ita. Shi ko abin da annabi ya faɗa, innal amala ma'an niyyati huwal mu'tabar. A haɗa aiki da niyya to shine ake la'akari. Lan niyyata wahdaha, ba wai niyya ita kaɗanta ba. Shine sai ya ce to amma kamar da Imam Malik yake faɗa, in mutum ya ƙudurta kafirci a zuciyarsa ya kafurta, wannan gaskiya ne. Dalili, saboda dama da kafirci da imani ba su haɗuwa. Da kafirci da imani ba su haɗuwa. Me dalili? Ya ce a idan mutum ya ƙudurta kafirci a zuciyarsa, babu shakka ya zama kafiri. Lizawalil iman, saboda imanin ya bar gurin. Wannan ya samu hadisi daga manzon Allah. Ba yadda za a yi kafirci da imani su haɗu a zuciyar bawa, dole ɗaya zai kori ɗaya. Fa idza zala al-aqdul jazimu kana nafsu zawalihi kufran. Matukar aka ce a zuciyar bawa babu imani, to kafirci ya shiga. Fa innal imana amrun wujudiyyun sabitun qa'imun bil qalbi. Shi imani ana samun sa ne a zuciya. To idan bai tabbata a zuciya ba, hasala didduhu wa huwa al-kufr. Idan imani bai tabbata a zuciya ba, kishiyan imani shine wanda zai tabbata wannan zuciyan, wanda shine kafirci. Sai ya ce wa hadha kal ilmi wal jahli. Da imani, kamar misali yanda imani ya zama kishiyan kafirci, to haka ilimi ya zama kishiyan jahilci. Idan aka ce akwai jahilci a zuciya, babu ilimi. Idan aka ce akwai ilimi a zuciya, babu jahilci. So ilimi da jahilci ba za su haɗu a lokaci guda ba. Idza fuqida ilmu hasala al-jahlu. Idan babu ilimi to jahilci ya samu. Sai ce wa kadhalika kullu naqidaini, kuma ba wai da ilimi da jahilci, imani kafirci ba su kadai ba ne. Duk wani abu da aka ce maka kishiyar wani ne, to ba za su haɗu a wuri guda ba. Zala ahaduhuma, idza zala ahaduhuma khalafahu al-akhar. Idan aka ce babu wannan, to za a tarar da wancan. Don haka wancan bai zama hujja wanda ya kamata a yi la'akari da shi ba. Ya kawo bayani game da hujjar da al-Imam Malik yake kafawa ta sashin Alkur'ani da.
Ayar da muka karanta ta Suratul Baqara, wanda al-Imam al-Qurtubi ya zo da bayanin agun, shine yake cewa ai abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar mana shine innal muhasaba bima yukhfihi al-abdu ilzamuhu bi ahkamihi bi shar'i wa inna ma fihi muhasabatuhu bima yubdihi aw yukhfihi. Allah zai wa mutum hisabi saboda abin da yake cikin ransa, ba wai abin da ke cikin ransa ba wanda ya bayyanar. Domin me? Annabi shi ya fassara wannan aya da hadisinsa. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara mana yaushe ne Allah yake kama ya aikata a zuciyarsa, yaushe ne. Manzon Allah ya ce idan ka bar mummunan tunani ya tabbata a zuciyarka, Allah zai kama ka da laifi. Idan ka furta mummunan tunani, Allah zai kama ka da laifi. Idan ka aikata mummunan tunani, Allah zai kama ka da laifi. Amma matuƙar babu ɗayan ukun nan, to babu shakka Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai kama ka da laifi ba. Ibn al-Qayyim ya ba da wasu hujjoji ta hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai riwayar Abu Huraira. Ita wannan riwaya ta Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, qala Allahu azza wa jalla, wannan al-hadisul qudusi, Allah mabuwayi mai ɗaukaka ya ce, idza hamma abdi bi sayyi'atin, idan bawana ya yunkura zai aikata mummunan aiki, fala taktubuha alaihi, yana gaya wa mala'iku, ya ce kar ku rubuta laifi. Yana gaya wa mala'iku, ai mala'iku suna tare da mu a koda yaushe, suna rubuta ayyukanmu. To sai Allah ya ce waɗannan mala'iku masu rubuta ayyukan 'yan adam, idan kun ga ɗan adam ya yunkura zai aikata zunubi, kar ku rubuta, kada ku rubuta. Ashe kaga an samu azama, amma duk da haka Allah ya ce kar a rubuta. Kaga Allah bai kama ka da laifin ba kenan. To sai Allah ya ce fa in amilaha, idan ɗan adam ya aikata wannan laifin da ya yi azamar aikatawa, faktubuha sayyi'a, sai Allah ya ce wa mala'ikun ku rubuta laifi ɗaya tak. Wa idza hamma bi hasanatin, idan bawa na yayi yunkurin zai aikata abu mai kyau, falam ya amalha, amma bai aikata ba, Allah zai ce wa mala'iku faktubuha hasana, ku rubuta yana da lada ɗaya. Ka yi yunkurin za ka yi abu mai kyau amma baka aikata ba, Allah zai ce wa mala'iku ku rubuta masa lada. Fa in amilaha, idan ko har ya iya aikata wannan abu mai kyau, faktubuha asharan, ku rubuta masa lada 10. Kaga kenan Allah ba zai kama ka da laifi ba. Hatta mala'iku da suke rubuta laifi, mala'iku da suke rubuta ayyukanmu na laifi da kuma ayyukan lada, sun samu umarni daga manzon Allah. Wannan hadisin riwaya ce ta al-Imam Muslim, babi guda al-Imam Muslim ya mata, babu idza hammal abdu bi hasanatin kutibat. Idan ka yi yunkurin za ka yi wani abu mai kyau, to sai a rubuta ladan ka aikata. Shine hadisin 128. To ɗaya riwayar tana Sahihul Bukhari, ɗaya riwayar tana Sahihul Bukhari, kuma ita ma hadisin Abu Huraira ne. A wannan riwayar Abu Huraira ya ce ya karbo hadisin daga manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, qala Allahu azza wa jalla, Allah mabuwayi mai ɗaukaka ya ce, idza tahaddasa abdi bi an ya'mala hasana, idan bawana ya zantar maransa, ya gaya maransa, wato yayi tunani zai yi wani abu mai kyau, fa ana aktubuha lahu hasana, ni zan rubuta masa lada ɗaya. A wannan riwayar kenan, kaga ba ma mala'iku ba. Allah yana cewa idan bawana yayi yunkurin zai yi wani abu mai kyau, to ni zan rubuta masa lada ɗaya. Malam ya amal, bai riga ma ya aikata ba kenan. Fa'iza amilaha, idan ku har ya aikata wannan abu mai kyau ɗin, fa ana aktubuha bi ashri amsaliha, to ladan da zan bashi ninki 10 ne matakin farko. Wa idza tahaddasa bi an ya'mala sayyi'a, idan bawana ya zantar maransa akan cewa zai yi wani abu mara kyau, fa ana aghfiruha lahu, ni na yafe, saboda haka ba za a rubuta laifi ba. Kaga ya riga ya yi azama, mutum ya yi yunkurin zai aikata abu mara kyau, Allah ya ce na yafe.
Na yafe masa matuƙar bai aikata ba. Saboda ka da kayi niyya zaka saba ma Allah, kayi yunkuri baka dai aikatan ba, to ai dama ba a ma rubuta laifin ba, ba a ma rubuta wannan laifin ba. Shi yasa ya ce malam ya amalha fa idza amilaha, idan ko har ya aikata, fa ana aktubuha lahu bi misliha. Idan ya aikata laifi to zan rubuta masa laifi ɗaya, saboda ai saba ma Allah sau ɗaya yayi, saboda haka sau ɗayan za a rubuta laifi. Amma idan ka yi yunkurin aikata abu mai kyau, daga yunkurin naka Allah zai baka lada, baka ma aikata ba. Idan ko har ka aikata, to ladan daga 10 ne zuwa sama. Kaga wannan hadisin shi ma muttafaqun alai. Don haka an samu hadisai daga manzon Allah daban-daban waɗanda suke tabbatar da Allah Tabaraka wa ta'ala baya kama ɗan adam da laifin wani abin da ya aikata a zuciyarsa, sai fa idan ya yi aiki da ya yi tunaninsa a zuciyarsa, sai fa idan ya aiwatar ko ya furta wannan kalma. Malaman sunna za ka samu kowa da irin ƙoƙari da ya ta wajen hidimar addinin Allah, kowanne kuma duk darajar malami za ka samu akwai inda ya yi kuskure. To haka yake, wanda ya dace da maganar manzon Allah, kullu bani adama khata'un, duk wani ɗan adam yana kuskure, in ji manzon Allah. Don haka yasa duk malamai za su ce maka ai komai ƙwarewar malami in dai ba annabi ba ne, to kar ka yi mamaki idan aka ce maka yayi kuskure. To amma kuma sai dai a yi ta roƙa musu gafaran Allah, da yake addinin na Allah ne, saboda haka sai ya ringa tabbatar da gaskiya har zuwa tashin kiyama. To duk inda aka samu malami yayi kuskure, nema masa gafaran Allah ake yi, sannan kuma a tabbata akan inda gaskiya take. Abin da ya tabbata daga manzon Allah shine idan mutum ya furta kalmar saki, to babu shakka ba a buƙatar niyya, da zaran kalma ta fito aure ya mutu. Na biyu, idan mutum ya furta kalmar saki ƙarara ta hanyar wasa, akasarin malaman sunna wanda ya hada da manyan sahabban Annabi Muhammad suna cewa aure ya mutu, ko da kuwa ta wasa ya furta wannan kalma, don bai kamata ma ya yi wasa da wannan kalmar ba. Wannan ita ce fahimta mafi inganci, wanda shine fahimtar da Ibn Qayyim Jawziya yake ta kawo hujjoji, kuma ba shi kadai ba ne. Sannan na uku, idan mutum ya furta kalmar saki a hanyar wasa, ya yi ishara da saki ta hanyar wasa, amma kalmar ba ta fito ƙarara ba, to ba saki ba ne, sai an nemi niyyarsa. Wannan kuma ijma'an duk malaman sunna sun tabbatar da haka. Saboda haka kaga alkinaya tana shiga ƙarƙashin sakin da aka yi shi ta hanyar wasa idan bai fito ƙarara ba. In ya fito ƙarara, to wannan babu ja, babu shakka. Shi yasa Ibn Hajar ya kawo waɗannan hadisai da muka karanta su. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu ladan abin da muka dace da faɗa daidai, kuma Allah ya gafarta mana kuskure. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك.